Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu a cikin wannan karatu da za mu yi, za mu yi bayani akan menene support and resistance, sannan kuma yaya mutum zai sami entry da kuma exit akan dukkan wani coins da zai shiga zai yi trading a kansa. Saboda me? Kai mai yin trading ko kuma kai da kake so ka koyi trading, ya kamata ka sani bacin mutum ya gama analysis, ba fa wai haka kawai ake zuwa a shiga kasuwa ba ba tare da mutum ya gano entry da ya kamata a ce ya shiga ba, sannan da exit da ya kamata ya fita, wanda wannan entry ɗin shi ake cewa support, wanda wannan gurin da kuma zai fita shi ake cewa resistance. To yanzu za mu je Chrome. Idan muka je Chrome, abin da za mu yi, za mu yi searching ɗin abin da za mu yi, za mu yi searching ɗin DEX Screener. Idan muka yi searching ɗin DEX Screener, ni ga shi nan already ma ina da ita. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, yanzu ka ga wannan coins, sai ka ɗauki wannan. A misali yanzu wannan ga Kobi, wannan Kobi sunan coins ɗin nan. Za mu ɗauki wannan coins ɗin mai suna Kobi, za mu zana, za mu nuna yaya ake gane entry, yaya ake gane resistance. To abin da aka yi, za ka zo nan gurin, gashi inda aka sa chart, inda aka sa chart. Za mu zo gurin da aka sa chart mu zagaya. Za mu shiga gurin da aka sa chart, zai ɗebo mana chart ɗin wannan coins ɗin. To abu na farko, menene wai support? Support ana nufin wani guri daga ƙasa wanda idan coins ya zo gun nan yana juyawa daga gurin ya tashi ya yi sama, shine support. Support yana nufin inda idan coins ya zo daga ƙasa farashinsa yake juyawa ya koma sama, shine support. Wanda wannan guri mutane da dama ko miliyoyin mutane suna kallon wannan gurin yayin da coins yake zuwa gurin. A nan ne mutane suke zuwa su sami entry, wanda entry shi ake kira da mashiga. Menene resistance? Resistance yana nufin wani guri daga sama wanda idan coins ɗin ya je gurin baya iya karya gurin nan, yakan juyo ya dawo ƙasa, wanda a wannan guri a shi ake cewa ake yin, akwai abin da ake ce mai TP, wato taking profit. Kun gane? Shine support and resistance. Kai mai karatu akan support and resistance, akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce ka sani. Akwai wasu abubuwa da ya kamata a ce ka me? Ka sani. Na farko, ya kamata a ce na farko akwai abin da ake cewa uptrend. Uptrend yana nufin lokacin da kasuwa take tafiya sama, take sama, take sama, take sama, take sama, wanda wannan ana kiran shi da bullish, shine uptrend. Sannan akwai abin da ake cewa downtrend, shi kuma shine lokacin da ƙasa kasuwa take ƙasa, take ƙasa, take ƙasa, take ƙasa. Sannan me? Akwai abin da shine ake kiran shi da bearish. Sannan me? Ire-iren support da resistance guda nawa ne? Muna da akwai abin da ake guda biyu. Akwai abin da ake cewa static resistance, static resistance. Sannan kuma akwai abin da ake cewa dynamic resistance. Sannan akwai abin da ake cewa support resist support, dynamic support, sannan kuma da me? Static support. To a wannan bidiyon za mu nuna insha Allahu wannan kalar support ɗin guda biyu, sannan kuma za mu nuna me ake kira da weak support, sannan za mu nuna me ake kira da dynamic da strong support. To ya kai mai bibiya na a wannan bidiyon, nan gurin da kake gani support ne, nan ma support ne, nan gurin support ne, nan gurin ma support ne. Ka gane? Nan support, nan support, nan support. Saboda me? Nan coins ɗin ya zo, ka gani, da coins ɗin ya sauko haka, ya zo, ya zo, sai ya juya haka ko? Ya juya haka har sai da ya zo nan gurin, wanda gurin nan da ya zo, nan gurin da ya zo shi ake kira da me? Resistance. Saboda da ya je gurin nan zubowa ya kuma juyowa ƙasa ko?
Da ya je gurin ya kuma juyowa ƙasa, ya zo ya kuma buɗe wani sabon support ɗin a nan inda na zagaye, inda ya kuma tashi ya zo nan gurin. Nan gurin yanzu dai abin da nake so ka sani, nan gurin shine support, nan gurin support, nan gurin support daga ƙasa, nan gurin resistance, nan gurin resistance, nan gurin ma resistance ne, nan ma gurin resistance ne. Ka gane? Shine support, shine support, support daga ƙasa, resistance kuma daga sama. Inda a ƙa'ida idan ka zo za ka shiga wannan coins ɗin, za ka shiga ne a nan gurin da ya sauko ya zo nan gurin, ko kuma me da ya fara tashi za ka iya ka shiga ne a nan guraren. Ka gane? A dala 90,000, a dala 90,000 da wani abu kenan. A dala 90,000, a dala dubu casa'in da, a dala 90,000, a dala 90,000 ko dala 100,000, nan gurin shine entry ɗinka ko nan ne support. Sai ka fita a nawa? Sai ka fita a 240 da wani abu. Kaga a nan gurin kenan, kaga ka samu 1x, wanda daga nan ne coins ɗin ya kuma zubowa, ya kuma dawowa 120, sai ya zo ya forming ɗin support, sai ya zo ya kuma zuwa kusan 240 ɗin resistance ɗin, sannan ya kuma zubowa, da ya zo sai ya zo sai break out na resistance ɗin. Kun gane? To kun gane me support? Nan gurin shine support, nan gurin support, nan gurin support, a nan ake shiga kasuwa. Sai nan gurin shi kuma shine resistance inda na zagaye, nan gurin nan kuma ake fita kasuwa. To me ake kira da weak support? Abin da ake kira weak support shine kamar iya nan gurin, a ce ka zo ka tarar da coins a iya nan ne support ɗin shi, babu wata a nan gurin, babu wata a nan gurin, iya guda ɗaya ce. Wanda me idan aka samu matsala, idan ka zo ka shiga a wannan gurin, maimakon ya juya yayi sama, sai ya yiwo ƙasa ya ci gaba da faɗuwa. Amma idan ka zo nan gurin ka tarar da support ne, kamar yanzu wannan coins ɗin, kaga ya zo nan, ya zo nan gurin, ya zo nan gurin, sai ya kuma zubowa a ce har ya kuma zuwa nan gurin. To wannan support ɗin guda uku, ɗaya, biyu, uku, shi ake kira strong support, saboda gurin da yake riƙe da coins ɗin yana da ƙarfi, ba lallai ya iya karya wannan gurin ba yayi sama. Ka gane? Ba lallai ya iya karya gurin nan yayi ƙasa ba. Ka gane? Ba lallai ya iya karya gurin nan yayi ƙasa ba, shi ake cewa strong support. Idan kuma me support ɗin nashi ba shi da ƙarfi, ya zo nan gurin, nan gurin, iya nan gurin ne, zai iya ya karya shi, wanda idan ya karya shi zai je zai ci gaba da zuba ne kafin ya kuma forming ɗin new support, ya kuma juyawa yayi sama. Kun gane? Haka resistance ma, nan gurin resistance ne, nan gurin ma sai da yayi resistance, saboda me? Har sai da ya taɓo gurin ya kuma zuba. Nan ma resistance ne. Kaga akwai resistance guda uku, wanda wannan shi ake cewa strong resistance. Idan kuma ka zo ka tadda iya nan kaɗai ne, nan babu, ko kuma a nan ne, nan ma akwai wannan, wanda shi ake kira da weak resistance. Weak resistance kenan. Ka gane? Ka fahimta, weak shine mai mara ƙarfi ko strong kuma mai ƙarfi. To nan gun ya zamana ɗaya, biyu, uku. Ka gane? Nan kuma ya zama ɗaya, biyu, uku, strong kenan. Nan ya zama ɗaya, nan ɗaya. Ka gane? Sai kuma nan ɗaya, nan ɗaya. Kaga ba a tare suke ba, wannan shi ake kira da weak. Sannan akwai abin da ake cewa static support. Menene static? Tsayayye kenan, gurin da yake tsayayye. Nan gurin kamar ka ga nan gurin support ne, nan ma support ne, nan ma a ce nan ma support ne, shi ake kira static. Nan wajen resistance, a ce resistance ne, nan ma resistance, nan resistance inda na zagaye. To wannan shi ake kira da me? Strong, shi ake kira da me? Static resistance. Kun gane? Static resistance kenan, static resistance. To yanzu a misali, bacin ka gama yin analysis, sai ka zo kana so ka sami entry a wannan coins ɗin, sai ka ce a'a, ai ka tabbatar dai ba lallai coins ɗin nan ya dawo maka dala 100,000 ba. Sai ka ce a ina ya kamata ka shiga? Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin, gashi inda na zagaye, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa gurin, kaga coins ɗin nan tashi yake ta tai. Idan ka taɓa nan gurin, sai ka zo sai ka sa wannan, gashi inda aka sa triangle, triangle. Kun gane triangle? Za ku ga an sa triangle. Yanzu a misali, bacin ka gama analysis, sai ka ga coins ɗin nan yana ta tashi haka, ba wai kawai ɗiban kuɗinka za ka yi ka afka ba, saboda kana afkawa wallahi sai ya faɗo, sai ya faɗo da kai. Ba yacce za a yi ya tafi dala 500,000 bai faɗo da kai ba. Yana faɗowa da kai kuma zaka ga sai dai ka zo kana neman DCA, ko ka zo ka ji tsoro ka fita kai asara, wanda shi ake kira FOMO. Nan gurin inda na zagaye.
Ba ruwanka da haukan tashin shi, sai ka zo nan gurin wajen rectangle, sai ka dangwala star. Bacin ka dangwala star, ba ga abu nan ya fito ba, sai ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi, sai ka jawo, sai ka jawo, sai ka jawo shi haka, sai ka jawo shi, sai ka jawo. Sai ka taɓa haka. Sai ka goge haka, sai ka taɓa. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo haka, sai ka ce to ka ga yanzu a misali nan gurin sai coins ɗin nan ya dawo nan duk haukan da yake, sai ka ce sai ya dawo maka dala 170,000 za ka shiga. Sai ka ce to nan shine support ɗinka na farko ko? Sai ka ce to ka ja haka, sai ka ce to sai ka jawo haka, ka gani? Sai ka jawo haka, sai ka ce sai ya zo nan gurin zan shiga, sai ka taɓa haka, ka ga ka ja, sai ka kuma taɓawa haka, sai ka ce to support ɗina na biyu idan bai dawo nan ba, sai ka ce zan shiga a nan gurin dala dubu nawa? Dala 190,000 da wani abu ko? Sai ka ce to sai ka jawo shi baya. Amma me, duk da nan gurin support ɗin weak ce, sai ka taɓa haka, sai ka jawo shi haka, sai ka ce to idan na shiga a nan gurin ko kuma na shiga a nan gun, nan gurin a ina ya kamata na yi TP? Ka gane? A ina ya kamata na yi TP idan na shiga ko kuma na shiga a nan? Ba ruwanka da wannan tashin da ka ga ya daina wannan haukan tashin, ka ga ya sa jar guduma, alamun jama'a wasu tun a nan suka shiga sun yi taking profit. Sai ka ce to ni ya kamata a ce na yi TP. Ka gani ya fara faɗowa. Sai ka ce to kai idan ya zo nan gurin ma ka shiga a 140, za ka fita a nan gurin. Ka gani? Nke so nake na jawo shi. Sai ka ce to za ka fita a 200. Ok, sai ka ce to za ka fita a 200. Sai ka ce za ka fita a 200, sai ka jawo shi haka, sai ka ja haka, sai ka ce to za ka fita a 200, a 200 za ka fita, za ka fita a 200, a 230 da wani abu. Yanzu a misali kamar ka shiga da dala 7 ko kuma dala 10 a nan, sai ka zo nan sai ka ga ka ci ribar dala 8, to sai ka fita a gurin. To yanzu bacin ka yi haka, ka shiga a nan gurin, sai coins ɗin nan ya zo ya ta faɗowa, sai ya kuma zubowa har ya zo nan gurin 190, sai ka zo sai ka shiga. To sai ka zo bacin ka zana wannan, za ka kuma ka iya ka ƙara da wani abu, sai ka kuma taɓa kan shi. Idan ka taɓa kan shi, ga inda aka sa arrow ko? Ga inda aka sa arrow nan gurin. Bacin ka taɓa haka, ka gani, za ka iya ka ce to nan shine wannan ɗinka, wannan ɗinka. Ka gani? Ka gani? Ka ga za ka shiga a 170, gashi. Sai ka yi screenshot a misali haka, sai ka ce ka yi screenshot, ka yi screenshot, ka yi screenshot a haka. Bacin ka yi screenshot, ka ga za ka aje, ka ga inda za ka shiga, za ka shiga a 170, ka fita a 230 ko? Sai ka ce to haka shine yayi, shine entry ɗinka. Idan ya zubo ya zo nan gun, sai ka ce ai za ka iya kai mai DCA, ya dawo 140, sai kai mai DCA. Yana tashi ya zo nan gurin, sai ka fita a nan gurin. Wannan shi ake kira da me? Support and resistance. Kun gane? Kun dai fahimci menene support and resistance? To bacin ka gama duba wannan abun, akwai abin da muka yi magana a kai wanda ake ce ma dynamic resistance, wanda shi kuma dynamic resistance, ya ake gane dynamic resistance? Bara mu shiga coins wanda me ya ɗauki lokaci ya daɗe, za mu gano yacce ake gane dynamic resistance. Duk abin da ba ku fahimta ba, sai ku yi mini tambaya a kai, insha Allahu zan amsa muku. Sai bara mu ɗauki coins irin su useless, yau ga useless nan, useless. Mun gani 0.33 yake, market cap ɗin shi kusan dala miliyan 300 da wani abu. Shi useless ɗin, za mu ɗauki useless, sai mu nuna muku yadda ake gane dynamic resistance, sannan kuma da yacce ake zanen dynamic resistance, da me ma ake amfani wajen yin zanen dynamic resistance. Mu nuna muku yacce ake amfani Yacce ake zanen dynamic resistance. Sannan kuma ku kula da wani abu ɗaya: kar ka zo ka ga ka gama analysis, ka ga coins yana tashi, wai kawai ka je ka ɗauki kuɗi. A'a, dole ka zo ka yi zane, ka ga a ina ya kamata ka shiga wannan. Sannan har sai wannan coins ɗin yayi respecting ɗin analysis ɗinka, ya zo wannan gurin, sannan sai ka shiga. To yanzu shi useless ɗin da ya ɗauki wajen wata 5, bara za mu yi amfani da day time frame, za mu yi amfani da day time frame, za mu yi amfani da day time frame. Sannan kuma mai duk coins ɗin da yake kusan dynamic resistance ne, dynamic support ne da shi, zaka ga kusan support ɗinsa weak ne. Kun gani? Yanzu bara ku gani. Kun gani? To bara na nuna muku dynamic resistance. Kun ga dynamic resistance nan, kun gani? Yanzu idan ka zo za ka shiga useless, wai ba ka ce useless har sai ya dawo nan gurin ba, har sai ya wani zubo tun daga nan gurin ya dawo nan, ya dawo dala miliyan 150 za ka shiga. Ina ƙarya ne. Abu ɗaya za ka kalla, za ka kalli. Kun gani? Kuma ya yi back da ni. Na nuna muku dynamic resistance, inda me za ka ga kusan shi wannan coins ne, in zai irin wannan coins ne, in dai za a yi trade da su, dama percentage ake nema. Za ka ce kamar kana da irin jarin dala 200, za ka shiga wannan coins ɗin, sai ka zo ka sa masa, sai ka ce in dai ka samu 5% na dala 200 kawai, ko kana da jarin dala 1,000, za ka ce to in dai ka samu 5% na wannan abu, 5% za ka fita a cikin wannan coins ɗin. Yau sai ka mai shi day time frame, sai ka mai da shi day time frame. Yauwa, idan ka mai da shi day time frame, sai ka tsuke shi, sai ka tsuke shi. To ka ga wannan tashin da useless yayi daga nan gurin zuwa nan gurin, yayi nan gurin, shi ake cewa dynamic resistance, saboda ciccanjawa da ya ringa crossing, ya ringa crossing. Yanzu kamar a misali kana so ka shiga useless a nan gurin, a misali a nan gurin kake so ka shiga useless, lokacin da ya zo nan, ya zo irin nan gurin yake tafiya, yana tafiya, yana tafiya, sai aka zo ne sai ka taɓa wannan abun, arrow kawai shi ake sawa. Ka gani? Kamar yanzu wannan, sai ka sa arrow maker, sai ka taho kawai, sai ka taho, sai ka taho. A misali sai ka zo, sai ka zo, sai ka sa shi a nan gurin, ko kuma mai a misali daga nan kake so ka shiga, ko sai ka shiga a nan, sai ka ce to a nan gurin kake so ka shiga, ko kuma a nan gun kake so ka shiga, a nan gurin. Bara mu yi amfani da shi. Sai ka taɓa. Idan ka taɓa, sai ka jawo haka. Ka gani? Ka gani? Sai ka ce za ka shiga a 0.30, 0.3, ka fita a 0.4, wanda nan ne resistance ɗin. Ka gani? Kawai shine irin wannan, saboda mai ba yacce za a ce useless zai dawo, in dai ba wani bala'i ba, ya dawo dala miliyan 250. Za ka ga gaba ɗaya support ɗin shi ba shi da ƙarfi. To wannan shine dynamic resistance. Sannan nan gurin ɗin inda saman shine resistance, shi kuma ƙasa shine support. Allah ya sa mu dace.